Yanzu ya zama kamar an shiga wani yanayi. To ce duk Allah ce duk an yi wannan ne don ku san Ubangiji. Zaka cewa ruwan nan ba shi ke yin kansa ba. Da shi ke yin kansa da iri ɗaya zai dinga yi. Amma Allah sai yake halittarsa. Wasu mai da damiri, amma duk da magana mafi inganci damiri kuma kan Qur'ani, amma shi ma yana iya ɗaukar wancan ma'ana ne. Yawa. Alhamdulillah, insha Allah. Allah ba shi lafiya. A wanda ce assalamu assalam malam, Allah ya ji kan malam. Malam, ayi mun addu'a zan yi tafiya, dan Allah a sa ni cikin masauka idan an yi. Allah ya kai ni lafiya da ni lafiya. Allah ya sa in je da dawo babu abin da zai same ni, kuma Allah ya sa a je a samu abin da ake nema. To Ubangiji Allah kai ka lafiya, Allah da kai lafiya, Allah ya shigo cikin da kai zuri'a ne. Malam, game da takardar da ka karanta a satin da ya gabata akan waɗanda ba su yarda da hadisi ba. Malam, ni ganau ne ba jiyau ba, domin na halarci wa'azinsu ban san adadin ba. Malam, abin takaici a nan garin Kano, malam, wannan aƙida ce mummuna wacce sai wanda ya santa. Daga cikin aƙidunsu shine ba su yarda da Annabi Isa zai dawo ba, ba su yarda da za a yi tashin alƙiyama ba, ba su za a yi tashin alƙiyama ranar Juma'a ba. Idan za su yi alwala ba sa kuskure baki, ba sa shaƙa ruwa, ba sa shafar kunnuwa. Malam, duk da taƙaice maka, amma an taƙaice maka akwai ɓarna mai yawa tare da su. Ni ma na san su kuma na ji wa'azuzzukansu. Ai a nan Kano shugabansu yana nan a wannan ƙaramar hukumar nan, ba Kumbotso ba. A ba Kumbotso ba. Subhanallah. Eh? A ba mun ci ba wannan, subhanallah. Eh? Ga a'a gaba da shi kenan ba ma ba ba ne shi ne. Eh? A wannan bata ba. Subhanallah, kaga wannan ba ne eh? Ungogo. To wanda ya Ungogo yake. Na san suna da yawa a Bichi, suna da yawa a nan Jiga, akwai wasu a Jigawa, amma shi babban nasu yana nan Ungogo. Ai na san su. Abin da yake da akwai a wannan bayanin da kai, bari in taƙaice maka bayani shi magana da misali da ka kawo ɗin nan. Duk wani abu da nassin Alƙur'ani bai faɗa ba, ba sa amfani da shi. Shi za ka cewa idan sun zo a sallah alwala, waɗannan wujuhakum wa aydiyakum a duk suke yi. Magana duk abin da ya shafi kuskuren baki, shafar kunnuwa, tunda aya ba ta nuna ba za su yi ba. Da farko dai abin da son faɗa game da nan shine, suna kan ɓata sosai, da fatan Allah ya shirye su. Ɓata na farko da suke da shi, da farko da manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah kuma ya faɗa a mafiya inda a hadisi ne cewa ala wa inni utitul qur'ana wa mislahu ma'a, cewa an bani alqur'ani da makamancin alqur'ani. Shine an ban alqur'ani kuma an bani bayanai da zan yi akan alqur'ani. Yake cewa a zamani a cikin bayanan hadisi, wani zamani zai zo muku, wani yana cewa abin da yake cikin alkur'ani ne shi zai riko da shi, amma abin da yake cikin maganganuna hadisi na ba zai riko da wannan ba. Annabi ya ba da bayanin wannan. Babbar shubaha da take ɗaukar su shine duk hadisan nan ruwayoyi aka yi bisa yadda da shi ba. Amma kuskuren su shi addinin musulunci, duk wanda bai karɓi addini a bakin manzon Allah ba, a ruwa ya karɓe shi. Yanda alƙur'anin da suka yi da shi a ruwaya ya zo, haka nan hadisan ma a ruwaya suka zo.
Sannan Qur'ani da kake karantawa shine ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah ya lamu cewa annabi cewa za mu sauka maka alqur'ani, kuma la tuharrik bihi lisanaka, za ka haddace shi, kuma mun lamunce maka bayanin alqur'ani. To manzo Allah shine zai maka bayanin alqur'ani. Kuma Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun sauka maka da alqur'ani dan ka bayyana mutane abin da muka saukar maka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda zai yi bayanin alqur'ani. Lokacin da kace annabi ba shi zai maka bayanin alqur'ani ba, to waye zai maka bayanin alqur'ani? Kaga ashe kenan shi yasa kuskuren da suke ciki shine ka ce baka yarda da manzon Allah ba, amma kuma malaman su suna cewa da mabiyansu kuma su bi su, su yi musu bayanin alkur'ani. Ta ya za a yi kuka ce a ajiye bayanin manzon Allah amma da ki bayanin? Idan dai har mutum ya yarda kan cewa sai dai ya karanta alkur'ani amma ba zai ji bayanin manzon Allah ba, to kamata ai kai ma wannan malamin da za ka yi bayani, kai ma kada a ji bayanin ka. In har za a ajiye bayanin manzon Allah, to kai wa za a ajiye bayanin ka? Bayanin ka. Sannan kuma shi Qur'ani nan, waɗanda suka rawaito wannan alkur'ani su suka rawaito hadisan manzon Allah. Sahabbai ne suka jiwo a bakin annabi, suka isa wa na bayansu, suka isa wa na bayansu, suka isa wa na bayansu. Sai ka zo ka ce to ka ɗauki alkur'anin ka ajiye hadisan. Ai ba ai wannan abu akwai kuskure. Tabbas mun san cewa shi alkur'ani ya ɗari hadisan manzon Allah, tunda Allah ya ce ya lamunce shi, ba wani abu na ƙarya da zai shigarsa ko na kuskure ko zai shiga ba. Shi ko hadisan annabi ana yin ƙoƙari a tantance na kuskure da ba na kuskure ba, shi ne kawai bambanci. Amma lokacin da ka ce ka ajiye hadisan manzon Allah, manzon Allah bai gaya maka addini ba, to za ka ɗauki wanda zai gaya maka addini. Za ka kuma bayani ma yadda ma suke yin sallah, a wanke fuska, a wanke hannaye, a wanke ƙafafuwa da sauran ayyuka da suke yi, a ina suka koyo wannan aiki? Dole ne ka san cewa dai koya kai, koya kai, koya kai. Saboda haka suna da mutane ne masu kuskure waɗanda galibi suka riƙe addini ba daidai ba, kuma da yawa daga cikin wasu abubuwa na addini kan cewa alkur'ani bai yi filla filla a cikin shi ba. Tunda ka kamar sallah, sallah raka'a nawa ce? Wannan raka'a biyu, wannan raka'a huɗu, wannan raka'a huɗu, wannan raka'a uku, wannan raka'a huɗu. Wannan bayanan dunkulallen bayani ne ya zo a cikin alkur'ani. Amma shi kansa manzon Allah Jibril ne ya dinga saukan masa, yana wucewa gaba ya koya masa yadda ake yin sallah. To ka zo ka ce baka yarda da wannan ruwayar ba, baka yarda da wannan ruwayar ba. Kuma na ce da kai ka ce ka yarda da Warshu, ya a ruwayar Warshu na alkur'ani, amma baka yarda da Imam Malik ba da sauransu. Wannan akwai kuskure babba. Shi kuma sannan kuma ayoyin alkur'ani da suke cewa abin nan mai ati'u Allah wa ati'u rasula. To ta za a manzo din? Ati'u ku bi Allah, ta za ku bi Allah? Alkur'ani. Wa ati'u rasula, maganar manzon Allah. To ka ce ba magana manzon Allah. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah za ku shirya. Ko kun ce a'a, ai ba magana ba. To tilin ayoyi da suke cewa abu manzon Allah, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda, wanda ya saba wa manzon Allah, sai mai saba manzon Allah ne. Ka ajiye dukkanin maganganunsa. To ta za a abin nan ɗinsa? Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Amr an amri, al'amarin wa manzon Allah. To duk irin waɗannan ba za ka iya samu ba. Kuma dukkanin su suke magana, babu wanda ya isa ya ce da kai zai iya yin sallah da alkur'ani kaɗai. Babu. Kun yi alwala ko? Kun yi alwala. To yi mana sallah. Kana cewa Allahu akbar, ina alkur'ani a kai? Kana karanta Fatiha, ina alkur'ani? Kana karanta sura, ina alkur'ani? Kana ruku'u, to an ce ayi ruku'u ayi sujjada. Me za ka ce a ruku'u? Me za ka ce a sujjada? Azhar ɗin nan, a sallah asuba raka'a nawa za ka yi? A Yake faruwa na yadda suke samun jama'a, suna kawo shubuhohi, suna dirwa hadisan manzon Allah, suna kawo shubuhohi guda biyu. Shubaha ta farko, suna ɗauko wasu hadisai su ce, ta yaya za a ce wannan hadisin daidai ne? Wani hadisi an ce wai kaza, an ce wai kaza, an ce wai kaza, sai su condemn ɗin hadisi. Hadisi kaza ya saba wa Qur'ani, sai su condemn ɗin hadisi. To irin waɗannan kuskuren da suka yi, irin waɗannan shubuhohin da suke kawo a cikin hadisi, ai wanda suka karɓe su daga arna, ai akwai irin wannan shubuhohin ma a cikin Alkur'ani. Wannan ko shubuhohin kuma ba haka ba ne ba. Na taɓa jin kasa ɗin wani ma a cikin su ma da ya dirwa Imam Buhari, yake cewa wai Buhari, yake ce Buhari, yake da kun san Buhari na ba, yake cewa ɗan Pakistan ne ba. To in ɗan Pakistan ne, ɗan Pakistan ba zai rawaito hadisin Annabi ba. Banda to an ji ɗan Pakistan ne. Kai ya manta shi da ya zo yake mutane bayanin addini ɗin, shi ma ɗan ina ne? Wai yana cewa wai Buhari na fa ɗan Pakistan ne fa. To an ji ɗan Pakistan ne, ya rawaito addini a ajiye shi. Kai da ka zo kana wani bayani, kai ɗan ina ne kuma? Kai Banu Hashim ne? Kai ma ɗan ina ne? Kai ka gani ko? Da Pakistan ɗin da garin da kake, ina musulunci fara shiga? Kuma wace shi ba wai ɗan Pakistan ne ba, ba ɗan Pakistan ba ne ba. Kuma da ya tashi zai tara hadisan manzon Allah, kai ina ka je? Babu inda bai je ba. A cikin littattafansa ma akwai wanda ma ga kabarin manzon Allah yana zaune ya littafin. Ina son a taro a cikin littattafansa akwai wanda a Madina ya yi shi. Sai da ya karaɗe duniya. Ina tara hadisan manzon Allah. Ka ce wai ɗan Pakistan ne. Kuma yanda ka faɗa ga Buhari nan, haka wani in ya tashi zai faɗa ga Imam Nafi. Imam Nafi asalin kakansa mutumin abin ne, Asbihan. Baƙin mutum ne. Ina daga cikin mawali. Mawali dukkanin ƙurra'u guda 10 nan, in banda Abu Amr al-Basri, banda Ibn Amir ash-Shami, dukkaninsu ba Laraba ne tsantsa ba. Akwai mawali a tare da su. Ma'ana za ga wani kakansa ko kakan kakansa ko kakansa cewa asalinsa bawa ne. Ko kuma ba asalinsa ba Balarabe ba ne ba. Amma wanda suke tsantsan Larabawa gaba da baya shine Abu Amr al-Basri da Ibn Amir a cikin ƙurra'u guda 10. Au. An gane ko? Amma shi addinin ba haka yake ba. Saboda idan ka in da yake cewa Pakistan, ɗan Pakistan ne, sai ya ce to an ji ɗan Pakistan ne. Da mai karanta Alkur'ani zai ce Warshu. Warshu ɗan ina ne? Ɗan Misira ne. Daga Misira ya tashi tafi Madina ya je karatu a wajen Nafi. Ɗan garin Misira ne. To sai mai kuma? Ɗan Misira ne. Ba Banu Hashim ba ne ba. Sai kawo wani abu da kuma saboda mutane ne kan cewa duk wata shubuha da suke kawo ta kauda hadisan Annabi, irin wannan shubuha za a iya kawo ta cikin Alkur'ani. Kuma irin shubuha da suke kawo a cikin Alkur'ani, irin ta waɗanda ba su yarda da musuluncin ba suke kawo a hadisi, suke kawo a cikin Alkur'ani. Shirman da suke yi, idan arna, musamman mustashriqun, sun kawo shubuha a cikin hadisan manzon Allah, sai su riƙe wannan shubuha ɗin, sai ce da wannan shubuha ɗin za su kore hadisan Annabi. To ai irin wannan shubuha ita suke riƙata ma suke kore Alkur'ani. Saboda kai ka ɗauki shubahar kore hadisai, ba ka ɗauki shubahar kore Alkur'ani ba. Wannan kuma shi musulmi na ƙwarai, shubahar kore hadisai ba za ta kautar shi akan addininsa ba. Haka nan shubahar kore Alkur'ani ba za ta kautar da shi ba. Dama Allah ce ai fi ayatun muhkamat bayyinatun. Wa anzalna ilayka dhikra, abin da fi ayatin bayyinatun ukhra hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat ko? Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a Da ba je gurin malamai sun warware musu irin wannan ma'anar ba. Sauransu. Ai dama suna nan suna irin wannan da'awa. Kuma dama irin wa'annan abubuwan ka san sai a hankali. Masu da'a wanda suke sa rigar musulunci kuma suke yin barna a cikin musulunci ai suna da yawa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Huzaifa. Watan Allah za mu karanta hadisin Huzaifa. Wanda ke cewa kan mutane sun kasance suna tambayar annabi a bisa alheri, ni kuma na tambayar su a bisa, ina tambayar annabi a bisa sharri, domin kan na riski wannan sharri. Da yadda annabi ya kawo masa labarin yadda al'ummomi za su zo, kuma aka gan shi da irin ɓarnar da yake so yawa addini. Yace kowa da irin mummunan idan da yake so ya fuskanci addini. Na.
Akwai wanda muka zauna da shi ke gaya kuma irin wanda suke da wannan aƙidar yake bani labari, yake cewa ai hadisan suke tarawa wajen lectures su.
Na. Na. Eh. Eh.
Suka tara hadisan sai su aje Qur'ani.
Haka suke.
In suka zo su wanci kalar da wayannan sai su ce akwai wanda ya isa iya Qur'ani.
Eh.
Sai wanda ba su da karatu, ba su da ilimi sai
Eh. To, sai su ce wai akwai wanda wasu yi alƙur'ani, sai mu ce eh, ba wanda ya sai wa alƙur'ani, amma shi ma hadisi nan ba za a masa haka ba. Me yasa ba za a masa haka ba? Alƙur'ani ne ya ce mai aiki da hadisan manzon Allah. Allah ya ce kun manzon Allah, da me za a bi shi? Eh, da maganganunsa. Da maganganunsa da sauransu.
Akar makallahu, irin wayannan mutane ya kamata a bi su a kan addini ko ba a ƙyale su?
Eh. Eh. Ai me?
Ya kamata a bi su a misali a sallah ko ba a ƙyale su?
A ba za a bisa sallah ba. Ai, kana ji, ai da yan Ahmadiyya, da yan me? Ahmadiyya, da masu kore hadisan manzon Allah, ai gaba ki ɗaya wayannan, ai ba musulmai ba ne ba. Ai ba musulmai ba ne ba. Allah shirye mu. Kuma ai irin shubuhar da suke kawowa, ai irin sa yan Ahmadiyya da suke kawowa. Ai da ma ka san bari ku san wata ka'ida. Babu wani mutum da zai kawo fitina a cikin addini face sai ya makalewa wata gaskiya da zai dinga yi, da zai dinga farautar mutane da ita. Kun gane? Babu wani mutum da zai kawo fitina a cikin addini ko ya kawo miyagun aƙidu a cikin addini face sai yana da wata shubuha, sai yana da wata gaskiya da ita yake farautar mutane. Ka kuma yan Qur'ani ɗin nan ko cewa a ba alqur'ani abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. To da ita wannan ne ake bi ake farautar mutane. An gane ko? Dama kuma shine ka'ida. Babu wani wanda zai kawo irin wannan sai